Sandan Kano ta ce za ta bi umarnin kotu kan rushe masarautu. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa za ta mutunta umarnin da kotu ta bayar na ranar 23 ga watan Mayun shekara ta 2024 kan abin da ya shafi masarautun jihar Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudanar a shalkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a jihar Kano. CP Gumel ɗin ya ce dukkan wani da ya yi yunƙurin haifar da rudani don kawo rashin zaman lafiya a jihar ba za su ƙyale shi ba, don doka za ta yi aiki a kansa. A baya dai wato kotun ta bayar da umarnin dakatar da rushe masarautun Kano har sai ta saurari ƙarar da aka shigar a ranar 3 ga watan Yunin shekara ta 2024. Kwamishinan 'yan sandan ya ƙara da cewa ba su san da batun tura jami'an sojoji ba gidan sarkin Kano da ke unguwar Nasarawa. Haka zalika ya ce kawo yanzu ba a ba su takardar kama tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero ba a gwamnatance, don a shafukan sada zumunta su ma suka ga sanarwar. Rundunar 'yan sandan ta ce tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin jihar sun ce duk wanda ya yi yunƙurin kawo hargitsi za su kama shi don ya fuskanci hukunci. Kenan dai an yi mi'ara koma baya, inda ita rundunar 'yan sandan kenan take goyon bayan abin da ya shafi ɓangaren kotu da ta dakatar da rushe waɗannan masarautu. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma ci gaban dambarwar a tashar tamu ta ARA Digital.